Tambayoyin da aka gabatarwa Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a zaman kotu na yau 23 ga watan Jun. Tambayoyin su ne ga su kamar haka. Tambaya ta ɗaya: Wannan Alƙur'ani da muke amfani da shi cikakke ne a wajenka? Amsa: Eh, cikakke ne. Tambaya ta biyu: Ka yi wa kotu bayanin makarantun da ka halarta daga farko zuwa ƙarshe. Amsa: Alhamdulillahi, ni a gidanmu na yi karatu. Tambaya ta uku: In na fahimce ka, ba ka halarci kowace makaranta ba kenan? Amsa: Na halarta, amma wannan ta isa. To waɗancan fa? Tambaya: To waɗancan fa? Amsa: To in dai Shafi'i da ya yi karatu a gaban malamai sama da 100 ya ce Maliku ya ishe shi hujja, to ni ma malamina ya ishe ni hujja. Tambaya ta biyar: In na fahimce ka, akwai abin da kake ɓoyewa da ba ka so a sani? Amsa: Kai ka sani. Tambaya ta shida: Kar ka manta ka yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa za ka faɗi gaskiya, kuma Allah ya ce kar a ɓoye ta shaida. Kar a ɓoye ta shaida. Amsa: To akwai maganar da na yi wacce ta saɓa da rantsuwata? Tambaya ta bakwai: Kenan ba kai digiri ba ko difloma? Amsa: Ni daktura ne na digiri ne da ni wanda Jami'ar Amerika da ke Ghana ta bani, sannan Amirul Muminina Muhammad As-Sadis ya bani shaidar digiri a kan rubuce-rubucena. Tambaya ta takwas: Shi wannan Muhammad As-Sadis ɗin jami'a ne? Amsa: Gaba yake da jami'a, tunda Majalisar Malaman Maghrib ma a ƙarƙashinsa take. Tambaya ta tara: Kenan ba aji ka zauna ba? Amsa: Amma su da suka bani shaida suka shaida na cancanta, kuma tunda suke ya san matakina a ilimi, to ni yanzu a matakin mujtahidi mubda'i a duk fannukan ilimi, kuma shi malami ba a kwali ake gwada shi ba, don Imamu Gazali yana cewa malami mal ilmu illal muhawwati sadari ala hizbihi wajada bihi indal mashahidi bil lafzi. Ma'ana, cikakken ilimi shine wanda ƙirjinka ya haddace shi, kuma aka zo da shi a wajen za ka zo da shi a sanda ake buƙatarsa. Tambaya ta goma: Ainihin ka yi jami'ar ne ko ba kai ba? Amsa: Ai iya tambayoyin da na yi wa Farfesa a gaban kowa kuma ya kasa bani amsa ya isa ka gane na yi jami'a ko ban yi ba. Tambaya ta 11: Ita wannan jami'ar a kan me ta baka wannan digirin? Amsa: Zan iya baka adireshin su ka je ka tambaye su. Tambaya ta 12: Na yi daidai in na ce wannan digirin don girmamawa aka baka shi? Amsa: Eh, amma akwai ƙari, don ni ba nema na yi ba, ina zaune suka bani hidimata saboda hidimata akan ilimi. Tambaya ta 13: Kenan irin digirin da aka ba wa Shata da Ɗan Ƙwairo kenan aka baka? A nan kuma alƙali ce ba za a amsa tambayar nan ba. Tambaya ta 14: Ka yi karatun ulumul hadis? Amsa: Eh. Tambaya ta 15: A gaban wa ka yi? Amsa: A gaban mahaifina. Tambaya ta 16: Baya Bayan shi ko akwai wani malami? Amsa: Ta taƙaita da shi, amma in kana son ƙari to. Tambaya ta 17: Ko Malam Nasiru Kabara ya koyar da Bukhari da Muslim? Amsa: Eh, ya koyar daga farko har ƙarshe. Tambaya ta 18: Ko bayan shi ka karanci Bukhari ko Muslim a wajen wasu? Eh, na halarci wani sashi a wajen Sheikh Abduljabbari Rawi. Tambaya ta 19: Muslim fa? Ban riski Muslim ba. Tambaya ta 20: Ko ka karanta Ulumul Qur'an? Amsa: Eh, na karanta. Tambaya ta 21: A gaban wa? Mahaifina. Tambaya ta 22: Ko ka haddace Ƙur'ani? Amsa: A'a, amma na haddace mafi tsada a Ƙur'ani, wato ma'anarsa. Tambaya ta 23: Ko ka karanta Ulumut Tafsir? Amsa: Eh, na karanta. Tambaya ta 24: A matsayinka na malami a wane fanni ka fi ƙwarewa? Amsa: Da yawa, amma a cikinsu akwai wannan fannin na hadisi. Tambaya ta 25: Ko kana da ijaza? Amsa: Eh, mahaifina ya bani duk ijazarsa, sannan kuma na wasu malaman in yana ina da wasu malaman in ana buƙata. Tambaya ta 26: Meye matsayinka akan Bukhari da Muslim, shin ka yadda da su? Amsa: Matsayina akan Bukhari da Muslim matsayin Imamu Malik a kansu, musamman hadisan Ikrimatul Barbari. Tambaya ta 27: Mu iliminmu bai kai nan ba. Amsa: Duk hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ban yarda da shi ba. Tambaya ta 28: Duk littattafan da kake gabatarwa kotu ka yarda da su? Amsa: Su ma duk abin da ya taɓa mutuncin Annabi ban yarda da shi ba. Tambaya ta 29: To littattafan da suka yi magana a kan rayuwa da ruwaya da ma'ana ka yarda da su? Amsa: Eh, yarda da su, dan ni ma yarda da su ne ma ya sa na gabatarwa da kotu su. Tambaya ta 30: Mu ma daidai ne idan muka yi amfani da su muka nuna saɓanin abin da ka fahimta? Amsa: Zai zama daidai idan hujjarku ta tsaya. Tambaya ta 31: Shi wannan audio da gabatar shin awa nawa ne, awa ɗaya ne ko ya fi? Amsa: Ni ba zan iya tabbatarwa ba saboda karkasa ni na yi ba saboda karkasa shi na yi ba a dunƙule yake ba. Tambaya ta 32: Shi karatun Jawful Fara tsawon wane lokaci yake yi? Amsa: Ba shi da lokaci, ba shi da cikakken lokaci, yakan yi tsawo wataran ya gajarce. Tambaya ta 23: To shi karatun da ka kawo cikakke ne? Amsa: A'a, iya abin da kuka datso a karatuna shi na ciro cikakkensa. Tambaya ta 34: Shin za ka iya gaya wa kotu lambobin karatun da ake cajin ka a kansu? Amsa: Eh, na ɗaya Jawful Fara na 93, na 92, na biyu na 93, Jawful Fara na 93, na huɗu, na uku Jawful Fara na 93, na huɗu kuma Jawful Fara na 99, na 99 da na 108. Na tambaya ta 35: Kalmar fyaɗe, ƙwace, auren dole da ma'amala da namiji da ɗa mace ka faɗa ko baka faɗa ba? Amsa: Eh, na faɗi fyaɗe, ƙwace, auren dole, amma ban faɗi ya bi ta ya yi mu'amala da ita ta ɗa namiji da ɗa mace ba. To, tambaya ta 36: To har yanzu kana nan akan bakarka baka faɗa ba? Amsa: Yadda suka faɗe ta ba haka na faɗe ta ba. Magana ta sakan 40 Da biyar ce suka datso sakan 39. Tambaya ta 37: To yanzu an kunna ka ji? Amsa: Bai yi daidai ba, wannan korewa ne, wancan kuma tabbatarwa ne. Tambaya ta 38: Ka ce Anas maƙaryaci ne a kan auren Nana Safiya, haka ne? Amsa: Eh, haka ne dogaro da nassi. Tambaya ta 39: To duk wannan littattafan da ka dogara ka ce Anas maƙaryaci ne, da duk waɗannan littattafan da ka dogara ka ce Anas maƙaryaci ne? Amsa: A'a, ba dukkaninsu ba ne, tunda ka ayyana mas'ala na taƙaita da Bukhari. Tambaya ta 40: To yanzu in aka duba cikin waɗannan littattafan za a ga maganarka ta cewa Anas maƙaryaci ne? Amsa: A'a, ba za a ganta ba. Ba za a ganta da lafazi ba, sai dai da ma'ana. Tambaya ta 41: To wannan Bukhari kake nufi mai sharhi ko wanne? Amsa: Ba wani sharhi mai suna Bukhari. Tambaya ta 42: A cikin waɗannan littattafan ko akwai inda aka musanta wannan hadisi? Amsa: Eh. Tambaya ta 43: To wanne ne? Amsa: Al-Mufhimu liman ushkila fi tadlisil Muslim na Ƙurɗubi. Tambaya ta 44: A cikin waɗannan littattafan shi Anas ya ƙirƙiri ƙarya ta inda ya jingina wa Annabi fyaɗe, ƙwace, mu'amala da mata da maza da matar da ba tasa ba. To akwai inda suka zarge shi da hakan? Amsa: Eh, akwai, amma da lafazi ba da ma'ana ba. Tambaya ta ƙarshe ta 45: Duk ma'abocin bibiyar karatuttukanka ya san kana da ra'ayin Ƙur'ani rasami Usmani bai cika ba. To kana nan akan wannan ra'ayi naka ko ka sauka? Amsa: Ni ban taɓa musanta cikarsa ba. Abin da na sani na karanto hadisai da suka nuna hakan, musamman hadisin Nana Aisha da Khalifa Umar. Wa'yannan su ne tambayoyi 45 da aka gudanar a kotu a yau ranar 23 ga watan Jun. Ku danna mana subscribe domin samun ƙarin shirye-shirye irin waɗannan.